Girman kai, munafunci, annamimanci, son kai, cutar bayin Allah, duk waɗannan labudda mu nisance su. In muka bar waɗannan, to sai mu samu taimakon Allah, kuma sai mu samu ɗabi'antuwa da ɗabi'o'in Manzon Allah waɗanda su kishiyoyin waɗannan ne. Mu zama masu tawaru'u, masu bin Allah da bautar Allah don Allah da ikhlasi, masu kuma gudun duniya. In an ce gudun duniya, ba ana nufin wai mutum ya gudu daga duniya ba, to ko ya ƙi cin abin duniya ko ya ƙi neman abin duniya, ba shine gudun duniya ba. A'a, gudun duniya ka yi hulɗa a duniya kana mai koyi da Annabi cikin komai da komai, kana kuma koyi da magabata yadda suka zauna da duniya. Kar ta zarme maka, da zama ba abin da kake so a rayuwarka sai duniya. Ya za a yi ka zama kai mai duniya ne, kai mai kuɗi ne, kai ka fi kowa, ka danna kowa. Mutunci, addini, sanin ya kamata, girmamawa. In dai duniya ta zarme zuciyar mutum, to duk wannan ba ruwansa da su. Wajibin musulmi ya nisanci haka. Ka kwana da sanin cewa a duniyan nan ba abin da zai tsere maka in dai naka ne. Kar ka je ka ɓata addininka ko ka ɓata lahirarka don duniya. Shine gundarin abin da ake nufi da gudun duniya. Ka tsaya akan halalinka komai ƙanƙantarsa, ka guje wa haram komai girmansa, komai daɗinsa, komai yawansa. Ka tsaya inda Allah ya tsai da kai. Wannan shine gundarin abin da ake nufi da duniya. Kuma ka girmama Allah, ka so Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka girmama Annabi sama da komai, sama da kowa. Wajibin bawa ne don ka zamanto ka tashi alkiyama kana cikin masu imani mumine, kana tare da Manzon Allah. Amma idan har wani abin duniya ya girma a zuciyarka, ka fi ganin girman wannan abin da sonsa sama da Manzon Allah, Allah ka kiyaye, to an shiga matsala. Wannan a halin da ake ciki a yanzu kenan, shi yake haifar da isa'atul adabi ga bayin Allah, magadan Annabi da kuma annabin kansa. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka 'yan uwa, mun sani duniya dai, gundarin magana akan duniya shine ainihin bala'i. Akan duniya mutum ya saki addininsa, ya lalatar da zumunci, to wannan shine abin da ake gudu mutum ya nisance ta. Mun ji Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaya mana ba komai bace duniya face wasa da wargi, ado da tara dukiya da alfahari, ni ne da kaza, ni ne da kaza, shine duniyanci. Kuma da mutum zai tunani ya ga wanda suka tara duniyar, ko ma menene dai za ka yi a duniyar nan, sunan abin ɗazu, nawa ne suka tara wanda ba abin da ba su mallaka ba kuma suka tafi suka bar shi. To da za a yi rigima a kan duniya, ko za a zubar da mutunci a cikin dan neman duniya, da dawwama ake tare da duniya ba a rabuwa, da sai a yi haka. Amma muna tafiya ne a cikin gaibin Allah. Baka sani ba, ka tara, kai rashin mutuncin, ka yi abin duk da za ka je ka yi ka riske shi. Ƙarshenta ka gama rayuwar, ka gama zaluncin, ka gama ƙwacen, ka gama duk abin da za ka yi na satar, ka gama tsaf, ka tara wa kanka bala'i, ka tafi kabari. Kuma ba za a zaunar da kai kawai a kabari don ana jin tsoron ka ba, ba haka Allah yake ba. Sai ya tuhume ka duk abin da ka tara da duk abin da kake da shi, ta ina ka same shi. Idan haƙoƙin wasu ka ƙwata, za ka biya ranar da ba ka da su, kuma za ka ɗanɗana abin da za ka ɗanɗana. Saboda haka 'yan uwa, wallahi mu kwana da sani cewa duniyar nan ba komai ba ce. Babban abin da za mu riƙe da babban abin da za mu sa mu rayu lafiya, mu gama da ita lafiya, Shine koyarwar Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallama da nunin da ya mana. Ba a ce wai kana gudun duniya ko kana koyi da Annabi ba za ka zama kana da wadata ba, ba za ka ji daɗi ba, ba haka ake nufi ba. A'a, ka bi ta hanyar da Annabi ya nuna mana. Ai bai ban mu kara zube ba, bai ban mu mu zauna mu zama matalauta ba cikin talauci ba, haka Annabi ya ɗora mu ba. Kuma bai ɗora mu akan mu yi dukiya, mu sata, mu cin mutunci, mu zubar da mutunci, mu zubar da addini ba, kan haka Annabi ya ɗora mu ba. Ya nusar da mu inda za mu samu duniyar ta halali kuma mu samu nutsuwa da mutunci da addini. Ya nusar da mu yadda za mu guji haram, mu nisanci sharri, mu guji taɓa Allah, mu guji taɓa manzon Allah da bayin Allah. Duk Annabi ba abun da bai koya mana, babu shi. To idan sirrin kake so ka samu duniya, kullum muna faɗa ingantaccen hadisi nan da muka karanta shi yanzu. Annabi ya ce ka guje wa duniya, ka guje wa duniya da wannan sifar da muka faɗa kenan. Ka bi Allah, ka koyi da manzon Allah, ka tsaya ka nemi na halalinka, kar ka cuci kowa, la darara wa la dirara. Ko matarka ce take da wani haƙƙi kar ka ci mata, ko ɗanka ne, ka kiyaye wannan. Idan ka bi duniya ta haka, to Allah zai so ka, yuhibbukallahu, sai Allah ya so ka. To a nan gundarin sirrin samun yalwa da duniya a nan yake. Babu wani wajen samun yalwa da wadata ta daidai ta farin cikin duniya da lahira sai nan. Ka guje wa duniya, Allah ya so ka. To in Allah ya so ka, me zai hana ka? Da Allah ya so ka sai ya baka komai, ya hore maka komai. Idan Allah na son bawa, to Allah zai hore masa yadda zai rayuwarsa cikin nutsuwa da jin daɗi. To Allah kai mana haka. Sannan ya ce ka guji abin da yake hannun mutane, sai mutane su so ka. Tunda su mutane ba Allah ba ne. Shi Allah ne kake son abin da yake gunsa kake roƙo, Allah ba ni, Allah ba ni, ke jin daɗi kuma yake baka. Idan ma baka roƙe shi ba sai Allah sai ya damu ma. Kamar yadda aya ta tabbatar ko cewa masu ƙin roƙon Allah su wa'annan masu girman kai ne, Allah yana fushi da su. Kuma mun ji hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah yana fushi da wanda baya roƙonsa. Har wani mai waƙa yake cewa wato idan bawa bai roƙi Allah ba ya bashi falalarsa, Allah ba ni, Allah ba ni, to Allah fushi yake. Amma idan bawa zai roƙi bawa ɗan uwansa ɗan adam, to shi kuma fushi yake ana roƙonsa. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa tarabna adama hina yas'alu yaghdabu. Allah yana fushi idan bawa ya bar roƙonsa. Yana da komai da komai, mu roƙi Allah sai ya ba mu komai. Amma ɗan adam ɗan uwanka ko idan ka ce shi za ka roƙa, kana roƙonsa zai fara fushi da kai. In ka samu mai kyan hali mai baiwa, ka ba shi, ka roƙe shi, ya samu ya baka. In ya ganka gobe ka roƙe shi ya kuma baka. In sha Allahu jibi kana danno kai, kai ma ka san sauran zai fara shiga fushi da kai. Komai yawan dukiyarsa, komai yawan baiwarsa, sai dai wannan Allah ta'ala ya keɓance da irin ɗabi'a ta Annabi Muhammad. Allah ka samu ne. Saboda haka 'yan uwa mu tsaya tsayin daka, mu nisanci sharrin duniya, mu guje mata. Kuma mun sani da yadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya nusar da mu, yayin duk da bawa ya matsa wa neman ta ya tilasta sai ya zub da mutuncinsa. Shi Allah yana son ɗan adam ya kare mutuncinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son musulmi ya zama mai mutunci, mai abun kallo da daraja. To idan ɗan adam musulmi ya ce shi kuma sai ya nemi duniya, sai ya zubar da mutuncinsa, kaga ya saɓa wa Allah, ya saɓa koyar manzo Allah. To Annabi sun yi da duniya, ke kuma duniya kar ki je gunsa. Sai ai ta tayi, ai ta tayi. Amma yayin da bawa ya yarda da Allah da abin da yake gurinsa, abin da ya bashi ya ishe shi. Muminin gaske shine fa in yana da shi, Da in ba shi da shi hali ɗaya yake jin kansa. Idan kuɗinsa da aljihu a kuɗinsa a aljihu a wajensa ma yana mancewa saboda wadatarsa da Allah. To wanda zai ma yana da kuɗi ya mance ma yana da su, to ina ga bai da su, zai damu? To yayin da bawa ya zama haka yana koyi da ma'aikin Allah wajen gudun duniya, don dai ba za a iya irin ta manzon Allah ba. To yayin nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai tunkuɗo masa duniya ya yi abin da yake so da ita ba tare da ta damu, ba tare da ya damu da ita ba. Ita wanda ya damu da ita ba ta zuwa gunsa. Wanda bai damu da ita ba ita ce take zuwa gurinsa, a wulaƙanta ta, a watsar da ita, kuma ta zo kuma kai abin da kake so da ita. Mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu dacewa. Amma huɗubar mu ta biyu magana ce akan yin tawassuli da kamun kafa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ce ba tawassuli ko ba za a yi ba, to shi wannan ya tsaya a can kansa kada ya yi. Ba tawassuli ko to ba baiwa, ba samu. So kake ka samu ko to kama kafa da Annabi. Dan komai da komai yana gunsa. Ya gaya mana a hadisi cewa Allah shi ke baiwa amma ni nake rabawa. Innama anal Qasim wallahu huwal mu'di. List ɗin duk yana hannun manzon Allah. Kuma duk wanda ya so shi zai ba, duk wanda ya kama kafa da shi, shi Allah yake kaddara Annabi ya bashi. Mu imanin mu kenan. Kuma Allah shi ya gaya mana mu lalibi manzon Allah don mu samu. Shi ne tsani. Allah ya ce ku nemi tsani zuwa gare ni. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa tagu ilaihil wasila. Ku nemi tsani zuwa ga Allah da zai baku abin da kuke so. To kuma kowa da kowa ya sani halittar Allah kakaf ta haɗu ta yarda akan ba wani tsani mafi girma, mafi isarwa, mafi ɗaukaka da yake kai bayi zuwa ga Ubangijinsu, ba wani tsani in ba manzon Allah ba. Shi ne mafi girman tsani zuwa Allah. Idan aka bar manzon Allah, to an bar Allah kuma ba za a sadu da Allah ba, kuma baiwar Allah ba za ta zo ga bawa ba. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka 'yan uwa, duk abin da muke so mu kama kafa da manzon Allah. Mun ga hadisai ingantattu da aka yi kamun kafa da aikin kirki. Kowa ya sani. Sahihan hadisai da ya inganta bawa ya tawassuli da aikin kirki da ya yi a rayuwarsa, kuma Allah in kai yana biyan buƙata. An ji bayanin hadisin da wannan dutse ya kife da su ko? Mutum huɗu ɗin nan da suka shiga cikin, kowa ya faɗi ayyukan kirkinsa. Kowa ya faɗi abin da yake. Dutse in ya buɗe ɗan kaɗan, in ɗaya ya faɗi abin da ya yi na aikin alkhairi, sai na farko da ya faɗi abin da ya yi na maganar bai zina da 'yar uwarsa ba, ya taimaka mata, ya ji tsoron Allah, da dutsen ya buɗe su zuro kai bai yiwu ba. Abubuwa su uku kowa ya faɗa. Duk inda aka kai aka buɗe, aka dutse ya buɗe sai jiki ya ƙi fita. Suna cikin damuwa. Sai na ƙarshen sai ya faɗi ya ce, ya Allah, ina yin kamun ƙafa da aikina na hidimata ga iyayena. Hadisi yana nan ingantacce cikin Asahul Kutubi ko? Ya ce, na bi babana, na bi babata, sun tsufa, na yi hidima, na yi kaza, na yi kaza, na yi musu kaza, na yi musu kaza. Allah, wannan hidimar da na yi musu Allah, don wannan abun Allah ka buɗe mana. Sai buɗe ya buɗe, wangan duk suka fito. Kowa ya yarda da wannan. To aikinka na kirki ya kai, ya kai, ya yi kusa da kusa da cewa Allah dan manzon Allah. Saboda haka ‘yan uwa, duk abin da muke so, babban sirri wanne yake kat, duk abin da muke da buƙata ‘yan uwa, mu kama kafa da manzon Allah. Duk wanda ya ce Allah ka yi min dan annabi, Allah ya ma yi, karkace zai yi ne, shi ya yi alkawarin haka. Saboda haka muna roƙon Allah dan albarkacin manzon Allah, duk nau'o'in dangogin alkhairi Allah ka haɗa mu da shi, na duniya da na lahira. Dukkanin dangogin sharri da masharranta Allah ka tsare mu da shi.
Allah ka taimaki addininmu, ka taimaki 'yan uwanmu musulmi inda duk muke. Allah ya karya kafirci da kafirai da munafukai. Allah duka lalatar da niyyarsu. Allah dan Annabi Muhammadu. Kuma muna kamun kafa, muna koyi da annabawan da suka gabata tun daga Adamu har zuwa Annabi Isa. Mun faɗa ba wanda bai tawassuli da manzon Allah ba. Da haka Shehu Ibrahim ya ce to mu muna kan hanyar su wacce take mafi kyau. To Allah ka taimaki ƙasarmu Najeriya. Allah ka taimaki Najeriya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Kano Allah ka daɗa gyara mana lamarinta. Allah ka ƙara taimakon Kano, ka ba mu lafiya a Kano da zama lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu, ka ba su ikon yin adalci da kuma tausayawa bayi. Allah kai kake yin alkhairi, Allah ka yi mana dan albarkacin Annabi. Kuma muna roƙon Allah ya yawaita harshenmu da ambatonsa da yawaita salati ga manzonsa kamar yadda ya umarce mu da haka. Allah muna roƙonka kai mana haka dan albarkacin manzon Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Ƙara annabi daraja.